Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wadda aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A shirin namu na yau za mu fara da cewa alhamdulillahi ala kulli halin, Allah kuma shi ne abin godiya, kuma dai ana faɗin cewa komai ya yi farko zai ƙarshe. Abin nufi dai duk girman gona tana da kunyar ƙarshe. Hakika za mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa dama da iko da ya bawa Inusa Yellow, ɗan asalin jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Kura, wanda ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekaru kusan 26 yana zaman waƙafi a dalilin wani laifi da ake zargin ya aikata. Laifin kuma bai wuce wato safara ko kuma a ce yadda ya je suka samu fahimta da wata 'yar jihar Bayelsa da ke kudancin Najeriya, wadda kuma addini ya bambanta su domin ita 'yar addinin Kiristiyaniti ne, yayin da Inusa Yellow yake addinin Musulunci, wanda aiki ya kai shi can yankin kudancin Najeriya neman abinci, wadda soyayya ta kafu a tsakaninsu. Daga bisani ta nuna sha'awarta na sanya aure ta, kuma ta nuna sha'awar za ta musulunta domin su dace a cikin addini ɗaya, wanda hakan ta saka Inusa Yellow ya ga lallai kan wannan babban jihadi ne, wanda idan ya yi wala Allah zai zame masa jihadin da zai zame masa yayi shahada na zuwa gidan aljanna. Hakan ce ta saka Inusa Yellow ya karɓi tayin wannan wato inyamura, wadda nan take wato ya ɗauko ta zuwa jihar Kano. Bayan ya musuluntar da ita, ya aure ta, ya kuma kai ta can garinsu a ƙaramar hukumar Kura, wanda nan take ‘yan uwanta suka ji labarin abin da ya faru. Ba a yi tattaki ko kuma ba a ɓata lokaci ba, suka yi tattaki tun daga can wato kudancin Najeriya, jihar Bayelsa, suka shigo jihar Kano. Ba su yi abin kai tsaye ba, yadda suka yi shine sai suka shigar da abin a gwamnatance, domin sun haɗa da gwamnatin can Bayelsa, aka yi magana da gwamnatin Kano lokacin da ya tsohon gwamna ne akan karagar mulki, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga bisani aka je aka kamo Inusa Yellow, kuma ya tabbatar da cewa eh tabbas, amma ba tilasta ta yi ba, ita ce ta buƙaci za ta musulunta kuma tana buƙatar aurensa, shi sa ya musuluntar da ita kuma ya aure ta. Hakan su kuma a gurinsu babban laifi ne, musamman ma da aka ji ya musuluntar da ita kuma musulmi ya aure ta kuma ya rabo ta da can jihar su ta haihuwa. Hakan ya saka suka nuna ba za su yadda ba, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su ɗauki wannan cin kashi da Inusa Yellow ya ba. Wajibi a ba su shi su tafi da shi domin ya fuskanci dokar wancan jiha ta Bayelsa. Haka dai aka ta ɗauki ba daɗi, a kai gauro a kai mari, wato dai magana ta ƙici ta kuma ƙi cinyewa, wanda hakan ta saka gwamnatin Kano domin ta lallashi takwarata ta jihar Bayelsa, haka dai ta tisa ƙeyar Inusa Yellow ta miƙa shi ga wa'innan mutane suka tafi da shi can jihar Bayelsa, wanda daga zuwa can wato dama tamkar jira ake irin hukuncin da aka yi masa. Hakika hukunci ne da za mu iya cewa bai yi wa kowa daɗi ba, wanda a wancan lokaci ita kanta gwamnatin da ta miƙa Inusa Yellow hakika ta samu baƙin jini na hakika a gurin al'ummar jihar Kano, duba da irin yadda aka yi masa kuma da yadda aka ringa samun wasu 'yan jihohinsu kamar irin Bayelsa da shauran jihohi na kudancin Najeriya suna haurowa misali arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, wato jihar Musulunci, suna ɗiban yara suna mai da su kudancin Najeriya, ana canza musu suna, ana kuma mai da su wani addini, amma babu wani hukunci da aka taɓa gani an yi wa ɗaya daga cikin ire-irensu. Wasu an kama su ma an bi ba'asi an sake su. Da yawa an sha kama su yadda suke zuwa su yi safarar yara daga nan, wadda akwai wata mata da ake zarginta da safarar yara sama da 45, wanda ita ma ƙarshe sai da ta shiga hannu, wanda unguwanni take zuwa tana safarar yara ƙanana waɗanda ba su da wayo, tana yaudarar su da biskit da alawa, tana kuma kai su wancan kudancin Najeriya ana caccanza musu suna. Duk da dai an yi hoɓɓasa jami'an tsaro a baya har an yi irin nasara yadda aka kama wasu, wanda kuma ƙarshe ta nuna inda take kaiwa, aka je aka dada su da Najeriya, yaran duwa an aske musu gashi, an canza musu suna kamar irin su Chinyere da irin su Chiamaka da dai shauran sunayen Inyamurai da kuma yanki na Kalaba. To kun ga kenan su ma ya kamata a ce an kalli irin wannan abin a idon doka don ganin an musu hukunci, amma fa ba a taɓa yi ba. Amma Yunusa Yellow shi fa kwaɓarsa ta yi ruwa, domin dai sai da aka yanke masa sama da shekaru 40 da wani abu a gidan kaso akan wannan laifi da yi. Wannan dai ana nufin wala Allah zai iya ƙarashe rayuwarsa a gidan, wanda daga bisani ne muka samu lauyoyi daga nan jihar Kano masu kishi, masu jajircewa, wato waɗanda suka tsaya tsayin daka, wato ba ko sisi aka ba su ba, suka ƙi bari wato wannan al'amari na Yunusa Yellow ya tafi a banza. Duk da kasancewar akwai sanata guda ɗaya wanda ya sauka, wato sanatan Kano ta Kudu, wato sanata, distinguished senator, wato Kabir Ibrahim Gaya, wanda shi ma ya yi yunƙuri akan wannan batu tun lokacin wato ludayinsa na kan dawo. To amma dai za a iya cewa yunƙurin nashi ya ba da ma'ana shi ma daidai gwargwado, wanda shi ne harsasa su ma wayancan lauyoyin suka ba da tasu gudunmawar, wanda wannan lauyoyin suka tsaya tsayin daka mata da maza, wato suka sashi abin da ake kira team, wato rukuni, suka ringa ɗauki ba daɗi wato a kudancin Najeriya, babu rana, babu duhu, babu kuma ruwa, babu sanyi, haka suke dosar wannan jiha domin tabbatar da kariya ga Yunusa Yellow. Wanda dai haka aka ta yi, wani lokaci su tattaki su je a ce ba za a yi shari'ar ba, wani lokaci babu irin kora da hali da al'amura da ba a musu ba, amma haka suka dage suka ringa karanto sassa-sassa da ɓangare-ɓangare na constitution, wanda ya tabbatar da cewa dokan nan akwai kuskure, wato a ciki akwai lam'a da ya kamata a ƙara warware shi a kalla, wanda daga bisani suka ɗaukaka ƙara kuma suka samu nasara, wanda shine daga bisani aka dawo da Yunusa Yellow ya ƙarashe wasu 'yan shekarunsa bayan an zabtare sama da rabin shekarun. Alhamdulillah. Hakika godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin dai bayan ƙoƙarinsu haka aka zabtare shekarun nan na Yunusa Yellow zuwa shekaru 26 a gidan kaso, wanda daga bisani ba su tsaya nan ba, haka dai suka ta bibiya, su hau sama su hau ƙasa. Ƙarshe dai shekarun nan sai da suka koma abin da bai fi 8 zuwa 9 ba, wanda dai yanzu alhamdulillahi abin farin ciki ko kuma abin sanarwa a nan, Yunusa Yellow ya cinye wannan adadin shekaru a gidan bursin na Kano da aka dawo da shi maimakon na can Bayelsa, kudancin Najeriya. Yanzu Yunusa Yellow ya shaƙi iskar 'yanci. Wancan da kuke gani wato wannan tsofaffin hotunansa ne lokacin gashi nan da ankof a hannu, da kuma can yadda 'yan sanda suka daƙume shi suka jefa shi gidan maza a jihar Bayelsa. Nan gashi nan da shuɗiyar riga yayin da ya shaƙi iskar 'yanci har da face mask fari. Allahu kenan.